Mu bara addu'a ne muke yi da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alkur'ani. Masu mu, shirin Gafarka Mai Gida na tafiya tare da injiniya ɗinmu mai suna Yusufa Douglas, sai kuma za ku dagara ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Mu je a cikin littafin mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mausararan shirin Gafarka Mai Gida, bari mu tsunduma a cikin littafin nan gadan-gadan, littafin da muka dakata. Yanzu ko za mu ɗorawa tare da yardan Allah. Allah sarki. Na san dai waɗanda suke biye da mu bisa channel YouTube, na ce ku rubuta Grambe idan ka shiga a TV Grambe. A ni ma ina da talabijin amma na yanar gizo. Ka shiga ka rubuta Grambe TV, sannan ka yi mana subscribe, ka dangwala yatsa. Kaga in kaga dama sai ka raba ba 'yan uwa da amina arziki, partage. Masu mu, shirin Gafarka Mai Gida, al'umma da dama suke biye da mu sau da kafa akan yanayin sada zumunci. Shirinmu na Gafarka Mai Gida na tafiya akan wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Yanzu haka akwai Manu Bubakar daga Libya, na san walakila ya seta. Manu, mu je. Tumau mu, bari mu shiga yanzu kai labarin littafi. Abin da yake faruwa ma mu, yarinyar da ta tare gidanta, wace ce? Ita ce mai suna Tsayyaba. Buƙatar dara kasawa, in ji 'yan iya magana. Yanzu yayanta bayan ya dawowarsa a gida, shi ma da tashi a cikin zuciyarsa, sun haɗu da matar nan wadda aka ce mata Hajiya Mudai. Sun rabu da Hajiya Mudai bayan ta yi masa dogon jawabi, shi ma haka zalika ta yi kuka da nuna ƙauna da so a wurin da take ma wannan matashi mai suna Zaharaddini. Zaharaddini ya ƙara fusata sosai a lokacin da yake kan hanya ne ya ɗauki wayarsa inda yake waya, ko da wa suke waya, wannan wani labari ne. Mai suna Masalo yana ci gaba da cin gajiyar aikin da yake yi. Allah ya buɗa masa ƙofar samu, yardan Allah ta fita kowa. Wannan ya sanya yake zamme tare da shi da iyalinsa, musamman Salma. Haka zalika Alhaji Rabi'u da shi da matarsa wadda aka ce mata na Firdaus, wadda ita ce yanzu mahaifiya ga Salma, tunda mahaifiyan Salma ta mutu. A lokacin da suke magana da ita yake cewa ba komai sai godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, musamman ga wannan matashi mai suna Masalo, da irin yadda ya ɗauke mu tamkar iyayen da suka haife sa. Idan ba mu yi masa haka ba, muka ba sa Salma arme, ai ba mu yi komi ba. A cikin wannan magana ma a lokacin nan shikenan Alhaji Kuku ya ɗauki wayarsa yana kiran mai suna Kan Kora. A lokacin nan sai yake ce masa, a ina zuwa, ina zuwa, babana ne baya da lafiya. Sai yake cewa to kai ƙoƙari ka kai sa inda za a yi masa lafiya mana, asibiti. Sai yake cewa a nan muke yanzu, amma yanzu an ce min sauƙi ya samu, zan mai da shi a gida. A lokacin nan sai yake ce masa, shin ka yi ma mai suna Hadi ɗan Baba waya? Sai ce ƙwarai da anniya, ya san komai. Sai yake cewa to shikenan, kar dai a ɓata lokaci, a zo a kan lokaci. Kowa yana da abin hawa a cikin ku, ma'ana motoci waɗanda kuke so irin na zamani. Kowa yana da matan aure. Shi mai suna Hadi ɗan Baba, kar ku manta, yanzu baya da uwa baya da uba, shi kaɗai ne yake mallakin gidan da suka gada ko ya gada. Allah sarki, shigarsa a cikin wannan jami'a, jami'ar nan da aka ce ma wace iri, wadda aka sani da ta zamani, wace ba ta karatu ba, a'a, jami'ar neman kuɗi. Samun kuɗi ko yin kuɗi siffofi ne daban-daban da aka tsara na duniya. Idan ka zaɓi duniya, al'amarin mai sauƙi ne. Hakikanin gaskiya, mutane suna sarrafa kansu, suna sarrafa 'yan uwansu, suna sarrafa ɗan adam ta yadda za su samu duniya su riƙe ta a cikin hannunsu. Lalle kam, mai wayo shine walakila yake ganewa, amma mara wayo faɗawa yake a cikinta. Yanzu a cikin wani magana ma mu da dama sun yi arziki a cikin wannan tafiya. Yin kuɗi Sana'o'i ne daban-daban waɗanda aka ce musu mafiya, kamar yadda ake kiransu da wani halsuna. Amma shi tsari irin na tsafi wanda aka sani, sai dai wasu suna ɗaukan tsafi sai in ka zo ka aje gumki ƙiri-ƙiri, ko ka nemi abin da aka ce masa shuri ko tukkuwa, ko a'a ka nemi wata itaciya ko duwatsu, sannan kana yanka daba ko kuma kaji, ko kana aje sukari da dabino, shine tsafi. To sai dai akwai tsafin da ya fi muni wanda ake yi da mutane waɗanda yana nan ɓoye, sannan kana ganin ana yin sa ne tamkar ana yin jami'a don yin makaranta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Masu a cikin wannan labari, jima'ar da ko mutanen da suke irin wannan sana'a, idan aka ce maka mutum na wannan al'amari sai ka ce ƙarya ne, saboda baya da alama. Amma zuciyarsa busassa ce, sannan baya jin tsoron Allah, sannan a baki yana son Allah, sannan kana ganinsa yana cewa a je a yi sallah. Ya salam. A wannan labari ma rama, abin da ya sa muke wannan magana don saboda ka gane a inda ba ka tsammanin wannan al'amari nan ne yake. A cikin wannan magana ma mu, abin da yake faruwa shi yanzu shi wannan matashi ya zo a gidansa ya iske matarsa tana zaune. Ta ce masa, "Mai gida, barka, barka." Ya ce mata, "Allah dai shi kai mu ranar barka, amma ai da sauran zomo a kaba." Ta ce, "Me aka yi?" "Na aurar da ƙanwata mai suna Tsayyaba yadda mahaifina ya so da yaddarsa. Hakikanin gaskiya yi wannan aure ya bani sa'a." Sai take cewa, "Mai gida, ko lafiya?" Sai ce, "Lafiya kalau. Kin san kowane lokaci wata ƙofa rufewa take, wata tana buɗewa. Kin san dalilin wani abu sai wani abu ya kasance." Matata ta ce, "Na'am, ina tare da ke, ki kula da kanki, ki mai da hankalinki gare ki. Wata rana mu ne za mu cewa a yi, mu ne za mu cewa a bari." Wai ɗan adam kenan. Yanzu ashe ko ba Allah yake cewa a yi ba, sannan kuma ya ce a bari, a bari? Duk abin da kake faɗi kwaikwayo na ka kai. Mai iko shine Allah, zulzulani wal ikram. A cikin wannan magana ma mu, shi yasa Allah yake cewa akwai koyesa akan adalcinsa da gaskiyarsa da amanarsa. Amma sai dai haka ta yi wuya saboda irin mugunya anniya ta ɗan adam. Kun san an ce ɗan adam abin tsoro ne, sai ya san mutum yake masa zamba. Alhaji Abuba ɗan Hilinge baban Balki ya ce ɗan adam, ya ce wai ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba, ka bar mutum dai ka gane shi. A cikin wannan magana ma mu na wannan littafi shi kenan. Yanzu fa jiran ake yi washe gari a je a ina, a je jami'a. Wace jami'a? Ni ce muku ba ta makaranta ba, a inda suke sarrafa jini don su sha saboda su yi tsahi don kuɗinsu su ƙara ƙaruwa. A cikin wannan magana ma mu, Alhaji Gamzaki, matarsa ta kira sa inda ta buɗe masa wuta, ta ce, "Alhaji, me kake jira ne a yanzu? So kake sai ɗana ya mutu?" Sai ke ce, "A sha hajiya, me kike magana ne? Ba na sanar da ke komi ya ƙare ba? Me na tayar da hankali? Kin san komi yana san tsari. Ina jiran iyayen yarinya su yi ƙoƙari su gama su bani in kawo matar ɗana a gida. Ba ni shi idan yana kusa da ke." A lokacin nan sai ta miƙa ma ɗanta waya mai suna Mutari. Mutari yana dogara ƙarafuna ne da aka ce masa veki, kamar yadda ake iya kira da harshen Faransanci, saboda ya karye sakamakon wani haɗarin mota. A lokacin nan sai yake cewa, "Ya kai ɗana mai tsada, masoyin zurnin zuciyata, komai ya kammala, ka kwantar da hankalinka. Na ji liyafar da ka yi, ka ƙara wata liyafa." A lokacin nan sai yake, "Ka ce ma hajiya na ce ta baka kuɗi, ko kuma bari ka in tura maka, ka je ka ɗauki kuɗi ko nawa ne, ka yi sake liyafa ta biyu saboda godewa da samun nasarar da mahaifinka yi don ɗaura maka auren mai suna Salma." Jin wannan magana ya ji wani irin daɗi ya lulluɓe sa.
Yanzu anan kuma yana cikin wani ƙalubale, saboda yana ganin wala Allah ba zai rasa Salma ba, saboda irin matakin da suke so su ɗauka. Shine yasa yana aje wannan waya sai kira mai suna Alhaji na Muduka. Alhaji na Muduka ya amsa masa, sai ya ce masa, gobe ne haɗuwar? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce, to me ake ciki? Ya ce abinda ake ciki ban sani ba, walakila in Amadu shi kan zaku ya tafiyansa, amma kan Amadu yana nan. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, to me ake ciki? Ya ce kwantar da hankalinka, ai tun da ni gama ni ƙare, yanzu sauran labari ai ya zamo na ɗana da ɗiyata. A lokacin nan sai yake cewa, madalla, ina taya ka murna auren Tsayyaba, amma haka da kai Alhaji ka gani shikenan mun samu kanmu, saboda yaron nan da kake gani. Sai ce na fahimce ka, ai tun wata rana da ka yi magana na gane ba ya da kunya. Yanzu cikin rufin asiri muke. Idan asirin mutum ɗaya daga cikinmu ya tonu, to gaba ɗaya asirinmu ya tonu. Mu dinga haƙuri da junanmu, in ji mai suna Alhaji Gamzaki. Yanzu a cikin wannan magana ma ramu a wannan littafi, yarinyar nan ta yi aurewa ta aura, ta auri mai suna David. Amma abin tambaya, shin wane ne David? A cikin wannan magana ma mu, David yana cikin wannan matsafar wadda suke tare da mahaifin yarinyar nan mai suna Tsayyaba. Yana cikin yara waɗanda suka samu horo gare su ta hanyar da suka ba da uwayensu, sannan suka samu kuɗi kuma suka zama masu kuɗi a cikin duniya. Allahu Akbar! Nan leko abin ya yi ƙarfi, muni ya kai muni, inda mutum yake ba da mahaifiyansa ko mahaifinsa ko ɗansa ko matarsa ko ƙanansa ko wansa ko ɗan uwansa ko ɗan wani wanda bai sani ba. Wannan kuskuren ya kai kuskure. Duk yadda ake son kuskure a duniya, to ai bai wuce wannan ba. Subhanallahi, wace irin rayuwa ce wannan? A ce wannan rayuwa yanzu a duniya shikenan, in dai kana son duniya, duk abin da ya kamata da wanda bai kamata ba yi ka kai saboda ka samu duniya. Sai dai daɗi na da duniya ba a dawama a cikinta. Duk ƙarfinka da isarka, sai duniya ta murƙushe ka, ko kana so ko ba ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba. Sannan bayan haka sai duniya ta ga bayanka, ko ka yadda ko baka yadda, ko kana so ko baka so. Dole ne sai ka shiga cikin ƙasa, ko da yadda ka ko ba da yadda ka ba, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ya Allah, ka shiryar da mu. A wannan labari ma mu na wannan littafi shine yanzu shi kenan a wannan daren dai ana jiran washe gari. Washe gari ƙarfe 10 ne suke fara haɗuwa zuwa abin da ya fi. A cikin dare, nice a cikin dare, a lokacin nan shikenan yaron nan sai ya tashi, sai ya ce ma matarsa zai fita. Ta ce masa, lafiya yanzu mai gida a wannan tsawon dare? Sai ya ce, kowai sannu ba a sani ne, wurin wuya ba kowa, wurin tuwo mutane ga yawa. Ta ce, me kake nufi da haka? Sai yake cewa, ai duk wanda ki gani ana ce masa wane, to ki tabbatar da in bai sha dare ba ya sha rana. Sai take cewa, amma a bisa wace hanya kake yin magana mai gidana? Sai yake cewa, dama hanya guda biyu ne, akwai ta ƙwarai wadda ba ta da ƙarangiya, akwai kuma guda mai ƙarangiya amma za ka samu naman daji. A lokacin nan shikenan ya tashi ya ɗauki motarsa, tana tsaye a cikin gida tana riƙe da ɗanta wanda suka sama Haslan. A lokacin nan sai ta zo tana buga ƙofar mahaifiyanta. Mahaifiyanta bata buɗe mata, babu ta nan, mama, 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 mama bata amsa ba. Walaƙila mama ta yi bacci, ko mama bata cikin ɗakin ne. Ta koma ta zamna, jikinta yana karkarwa. Ta ce, ya Allah, ina roƙonka dan isar mulkinka, Allah ka taimaki rayuwata. Me yake damuna ne? Ni saka ni ruɗi ko aka ruɗe ni, ni yadda da ruɗin mahaifiyata, sannan ni zo na ɓata da mahaifina, yanzu ga abin duniya ya sha min kai. Wannan ya sanya walaƙila shin ko tana so ta saduda ne, Ko tana ga abin da ta yi bata kyauta ba ne, shi ne yasa take wannan tunani? Ban san wa ya bata wannan shawara ba, sai dai in Allah yana so ya shiryar da kai, shi yadda ya ga dama ya kai shi Allah. Yanzu a lokacin nan shi ga masu mu, a lokacin da aka ce sallar safiya an ƙare, kimanin ƙarfe 6 da minti 30, 7 saura, sai ga mijinta ya dawo, wanda aka ce masa Zaharaddini. A lokacin da ya zo, zu mai gadi ya buɗe masa ƙofa, shikenan sai suka gaisa da shi. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, mai gadi ya ce, "Na'am, baba yana nan ko ya fita?" Sai ke ce, "Ito, abin ya bani mamaki, ce nake ko fita ɗaya kuka yi da shi ko? Shi ma ya fita bayan ka fita, wala kila ban sani ba ko kun kai awa guda tsakaninku ko kun minti 30 ko 40, shi ma dai ya fita, ya ce zai tafiya wani wuri." A lokacin nan sai yake cewa, "To ni zan shiga cikin gida, idan Allah ya sa ya zo, a je a gaya min, ina so za mu yi wata magana da shi." Yanzu a cikin wannan magana ma mu na wannan littafi shine Jalla Alhaji Rabi'u yana zamne aye karin safiya a gidansa da matarsa, sai ga sirikinsa, ko in ce ɗansa mai suna Masalo, Masalo da matarsa wadda aka ce mata Salma. Sun yi sallama, aka amsa. A lokacin nan sai ce, "A'a, ɗana, kai ne tafi yanzu?" Sai ce, "Mu ne tafi, baba." Sai ce, "Abba, kai kaɗai bane ke ne?" Ce, "Ni da Salma ne." Sai ce, "Iko Allah, ina jin dai lafiya?" Ce, "Lafiya ƙalau. Tafiya ta kama mu wani aiki, abinda aka ce masa mission in ji Bature, kuma kaga za mu yi kwana 2 zuwa 3. Ban amince Salma ta zamna ita ɗaya a wannan gidan ba sai mai gadi, shi yasa ni dawo da ita gida. Baba, ai mana addu'a." A lokacin nan sai ya ce, "Allah yana tare da kai, saboda kai mai gaskiya ne. Don haka na ji mutane na ta faɗa, shi duk wanda yake da gaskiya to Allah yana tare da shi." A lokacin nan shi kenan sai ce, "Ina hajiya?" Sai ta ce tana, ya ce tana nan. Ya ce, "Tun bata isa ba ma?" Ya ce, "In Allah yadda, ai ta zamo da yardan Allah." Suka gaisa da shi. A lokacin nan shi kenan sai ya hiddo kuɗi, ya ce, "Mama, wannan naki ne." Ta ce, "Haba dai ɗan nan." Ya ce, "Mama, don Allah ku amsa, addu'ar ku nike so matsayin uwa a wurina." A lokacin da ta karɓa, a lokacin nan shikenan sai zo ya tsugunne, sai ta dafa kansa, sai ta nemi masa addu'a. A nan da nan idanunsa suka cika da hawaye, yana kuka, ya tuna da mahaifiyansa lokacin da tana da rayuwa take masa irin wannan addu'a. A lokacin da ya ɗaga fuskarsa sai ta ga yana kuka. Sai take ce masa, "Masalo, me yasa kake kuka, ɗana?" Sai ce, "Na tuna da mamata, ina ƙarami kafin in je makaranta haka take mini wannan addu'a. Babana ya umarce ta da yin haka, ni kuma kowace safiya sai na zo na miƙa mata wanga kan nawa." Hakikanin gaskiya, akwai addu'o'i daban-daban da iyaye kamata a ce sun lizimta, musamman uwaye mata. A mazan masu yi. Uwa mace, ki riƙe wannan addu'ar, gajera ce, ki dinga yi ma ɗanki ita kowane lokaci in zai fita da safe. Tun yana ƙarami ake farawa, ba sai ya girma ba. A ba na ce addu'a ba ta yi idan mutum ya girma ba, amma dai ki riƙe albarru, albarru, ki riƙa tofa masa a wannan maɗigar, ci ga mamaki. A cikin wannan magana ma ma a wannan littafi shine yanzu abin da yake faruwa, matashin nan sai ya tashi, Alhaji Rabi'u ne ya rikawo sa, sai da ya zo da shi a waje, ya ce masa, Masalo, ya ce, "Na'am, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Kwana nawa za ku?" Ya ce, "To, 2 zuwa 3 dai ne, ka san ko da an ce biyu, wala kila akan dawowa mu kwana ga hanya." A lokacin nan shikenan ya ɗauki motar sai ya tafiyansa. A lokacin nan shikenan yanzu suna nan zaune. A cikin wannan magana ma wusararren mu sai gawa, sai ga yarinyar nan wadda aka ce mata Sara, Sara a cikin mota da diroba. A lokacin da ta zo sai ta yi sallama a gidan. Wane ne ya amsa sallama? Shi ne mahaifinta.
Yana fitowa sai ga Sara. A lokacin nan ta yi tsaye, ita bata shiga ba, ita kuma bata koma ba. A lokacin nan shikenan, sai bayan an jima tsawon kamar minti 1, sai ya ce mata, "Lafiya?" A lokacin nan sai ta ce, "Na zo ne in gaida ku." Sai ce, "Madalla, mun amsa gaisuwarki." Za ta shiga sai ce, "A'a, na amshi gaisuwarki, ki koma." A lokacin nan sai ta juya tana kuka, ta zo ta shiga a cikin mota, ta ce ma direba, "Mu koma, mahaifina har yanzu bai amince da ni ba." A lokacin nan shi na mawusar mu yanzu kai rana ta yi, yarinya nan mai suna Tsayyaba ta ƙare abinci na mai gidanta. A lokacin nan shikenan sun zo sun ci abinci da mai gidanta, an yi sallar azahar, sai ta ce, "Bari in kira babana." A lokacin nan ta ɗauke waya, mahaifinta wayarsa baya ƙara, ta buga baya ƙara, ta buga baya ƙara. A lokacin nan shikenan sai ta kira ɗan uwanta. A lokacin da ya amsa wayarsa, wani na mai suna wa Zaharaddin. A lokacin nan sai ya ce, "A'a, amarya, lafiya kike kirawar haka?" Ta ce, "Ai da rana ne." Sai ce, "Ki kula da mijinki." Sai take cewa, "Yaya, baba ne nake ta kira, wayarsa san ba ta shiga." Sai yake cewa, "Ni ma kaina ban same shi ba, an ce mini ya fita tun a cikin dare, haka mai gadi ya faɗa min." To mahaifinsu ya sha irin wannan fita, da haka ba wani abu ne baƙo ba, bale a ce ya fita cikin dare a ce ina na ya je. A lokacin nan shikenan sai ke ce mata, "Ki haƙuri mana, in ya dawo za ki same shi, amma dai kina nan lafiya ko?" Ta ce, "Ina nan lafiya ya." Yaya ta ya ce, "Na'am, na gode sosai da gudunmuwar da ka ba da har Allah ya sa ni samu mijin da nake so." Sai yake cewa, "Hakanan ne, kin ga yanzu hankali ya kwanta, ni kuma ina nan zan ɗan huta kaɗan. To wane ne ya je masana'antu na mahaifinmu?" Sai ce, "Ai yana da ma'aikata, daga darakta, ƙaramin darakta, har iya ƙololuwa, duk abin da ki sani ai akwai shi da shi. Amma yanzu in ni huta zan je ma'aikata, zan duba sauran aiki." A cikin wannan littafi ma ran abin da yake faruwa, Hajiya mu dai ta ƙare abinci da rana, ta aje a cikin falo. Yanzu ta yi shiru, ta yi zamme, ta kalli ɗaki, ta kalli talabijin, ta kalli irin manyan kujeru, ta kalli irin gidan nan na Alhaji mai suna na Muduka. Ta ce, "Taɓe can, lalle fa yanzu da gobe kenan shi kenan mai gama za ta gama." Tana jiran dare ya zuwa gobe kenan. Wane ne shi kan wanda aka ce masa Zaharaddini? Tuntuni an miƙa sa a cikin layin mutanen da za a tsotse jinin shi. Amma me yake faruwa yanzu fa? Maraice ya yi, Alhaji bai dawo ba. Me yake faruwa? Sai ga mota ta zo a gidan nan. Wane ne ya zo? Shine wanda aka ce masa Alhaji Gamzaki. Yana zauwa a gidan yake cewa, "Alhaji yana nan lafiyansa kuwa? Ina buga masa waya ba na samu." A lokacin nan shikenan, shi kuma a zamanin ɗansa ya fita. Mai gadi ya ce, "Alhaji ya fita tun da dare, har yanzu bai dawo ba. Ina ne ya tafi?" Yana tambayar mai gadi, ya ce, "Ni ma ban sani ba. Ina ɗansa?" Ya ce, "Ya tafi wurin aiki." A lokacin nan sai ya fita, bai zame ko ina ba sai a wurin mai suna Alhaji Kuku. Ya ce, "Alhaji Kuku, kana da labarin Alhaji na Muduka?" Ya ce, "A'a." "Ka san akwai haɗuwa yau. Idan Alhaji na Muduka bai zo ba, ko kuma ya yi wata tafiya ne ba mu da labari, to akwai matsala, saboda ba a tsaida ruwan miya ba face ɗansa." Shi ma ya san wannan labari, yana cikin mutanen da ake cewa irin waɗannan manya-manya, kamar abin da aka cewa kwamiti, kwamitin da suke zartar da hukunci ga wanda aka bada. Kwamitin nan su guda an ƙilga su ne daban-daban, su guda bakwai. Su ne suke cewa wane ne zai badawa, don haka wane zai nemo ko gidan suwa zai nemo. Yana cikin wannan kwamiti. Yanzu kan in ba a samu Alhaji na Muduka ba, yanzu kuma ɗanwa za a bada ko uwarwa za a bada?
Wannan ya sanya sai yake cewa, amma Alhaji Gamza ke ce na'am, ai mahaifin kan kura ba ya da lafiya, ya ce ba lokacinsa ba ne, wannan rashin lafiya ne kawai. Haka ya faɗa masa ƙiri-ƙiri. Yanzu fa daɗa fa ta fara fitowa fili, wala Allah ta fashe ko a'a tana nan ƙumshe. Ku biyo mu ku sha labari abin da yake faruwa a cikin wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Hassan Mai Shayi, walakila ko yana kusa, Haruna Matano Gogate, sai an jima mu komo aiki.